بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau da izinin Allah Maɗaukakin Sarki za mu yi magana ne akan shugabanmu kuma imaminmu, wadda shine imami na wannan zamani da muke ciki, Imamul Mahdi Al-Muntazar, wadda za mu ɗauko wasu ɓangarori na abin da ya shafi rayuwar wannan imami mai girman daraja, wadda shine cikamakin imamai guda 12 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi mana wasiya da riƙo da su a bayansa. Wadda wannan imamin muna cikin zamaninsa ne kuma yana raye tare da mu, don haka muna da buƙatan mu yi duba zuwa ga wasu ɓangarori da dama na abun da ya shafi rayuwansa, haihuwansa da sauransu, har ma da wasu dalilai akan abun da ya shafi al'amarinsa. Wadda shi wannan imami mai daraja, haihuwansa an haife shi ne alaihi salam a garin Samarra, wadda daren 15 ga watan Sha'aban, shekara ta 255 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi, wadda duk da akwai ruwayan da take cewa shekara ta 200 ne da 56, duk da abun da ya fi shahara shine haihuwan Imam alaihi salam shekara ta 200 ne da 55. Wannan shine abun da ya shafi lokaci na haihuwan Imam alaihi salatu wassalam, wadda Imam alaihi salam yana da suna, wadda wannan sunan tun kafin haihuwar, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine ya kira shi da wannan sunan kamar yadda ya zama shahararre a cikin ruwayoyi masu girma. Wadda ya zo a ruwaya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa sunansa irin sunana ne, sannan laƙabinsa irin laƙabina ne. Kaga kenan sunan Imam alaihi salam shine Muhammad, wadda ake cewa Al-Mahdi, wadda nasabansa ya faro ne wadda shine ake kira da Al-Hujja, ɗa ne ga Imam Hassanul Askari, sannan shi kuma ɗa ne ga Imam Aliyul Hadi, sannan shi kuma ɗa ne ga Imam Muhammadu Jawad, shi kuma ɗa ne ga Imam Aliyu Rida alaihi salam, sannan shi kuma ɗa ne ga Imam Musa Al-Kazim, shi kuma ɗa ne ga Imam Ja'far Sadiq, sannan shi kuma ɗa ne ga Imam Al-Baqir alaihi salam, sannan shi kuma ɗa ne ga Imam Aliyu Zainul Abidin, sannan shi kuma ɗa ne ga Imam Al-Hussein Ash-Shahid, sannan shi kuma ɗa ne ga Imam Amirul Mu'minin alaihi salam, sannan kuma cikin jerin 'ya'yan jikokin Fatimatu Zahra salamullahi alaiha sayyidatu nisa'il alami. Sannan Imamul Mahdi alaihi salam yana da alkunya, wadda kamar yadda na faɗa a baya akwai ruwaya da ta zo cewa sunansa irin sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, wadda shine Muhammad, sannan kuma alkunyansa irin alkunya ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi, wadda shine ake kira da Abul Qasim. Wannan shine alkunyan Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Imamul Mahdi alaihi salam yana da laƙubba, wadda cikin laƙubbansa ana kiransa da Alhujja, ana kiransa da Alƙa'im, sannan ana kiransa da Almahdi, sannan kuma ana kiransa da Alkhalafu Salih, sannan kuma ana kiransa da Sahibu Zaman, sannan kuma ana kiransa da As-Sahib, sannan kuma ana kiransa da Al-Muntazar ko Al-Muntazir a cikin wasu maganganun. Tunda kamar yadda muka sani muna da nazariyoyi guda biyu, wadda wasu malaman suna ganin cewa tabbas fa Imamul Mahdi alaihi salatu wassalam mu yake jira mu kai matakin da za mu iya karɓan shugabancinsa alaihi salam. Sannan wasu kuma malaman suna ganin cewa a'a, Imam shi muke jira lokacin bayyanansa ya yi sai ya zama ya bayyana. Wannan saɓani ne tsakanin malamai, wanda in dama ya bamu insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan waɗannan mahanga ɗin guda biyu. Mahaifiyar Imam alaihi salatu wassalam ita ce Sayyida Narjis, wadda kamar yadda wannan ya zama sananne a gare mu. Lokacin da Imam Hassanul Askari alaihi salam ya yi wafati, wadda shine mahaifi ga Imam Al-Mahdi, yana da shekara 5 ne a rayuwansa mahaifinsa ya yi wafati. Kaga kenan Imam alaihi salam ya karɓi ragamar imamanci yana da shekara 5 ne kacal a rayuwansa.
Tun farko in mun koma rayuwar Imam Hassanul Askari, za mu ga cewa da shi da mahaifinsa Imam Aliyul Hadi gaba ɗayansu sun yi ƙaura daga Madina wadda suka dawo garin Samarra, wadda kamar yadda bayani ya gabata, wannan hijira da suka yi ba sun yi hijira ba ne a raɗin kansu, a'a, an tilasta musu cewa su zo su zauna ne, sannan aka ba su wuri, sannan aka sanya su a ƙarƙashin kulawan dakaru, wadda aka kuma sanya musu abubuwan da ake cewa SS, waɗanda suke bibiyan al'amuran imamanmu masu girman daraja. Wadda wannan ya zama ya yi tasiri mai girman gaske ta yadda 'yan Shi'a ba sa samun daman samun ganawa kai tsaye a mafiya yawancin lokuta da Imam alaihi salam, musamman Imam Hassanul Askari, wadda tun daga kansa ko kuma tun daga kan Imamul Hadi ma za mu ce gaiba ta fara kaɗan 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 kaɗan, wadda hakan ya biyo bayan tsare su da aka yi a wannan gari da ake kira da Samarra, wadda a lokacin ana kiransa da Al'askar, wadda wuri ne na sansanin dakarun gwamnati a wannan lokaci din. Don haka Imam alaihi salam ko imamanmu alaihi salam a wannan lokaci suna ƙarƙashin tsanantawa da kuma lura da dukkan wani motsin da suke yi. Wannan ya hana 'yan Shi'a samun daman ganawa da imamanmu alaihi salam a duk lokacin da suke buƙata. Wadda tun daga lokacin Imam Hassanul Askari alaihi salam ko tun daga lokacin Imamul Hadi alaihi salam, mafiya yawancin lokuta sai dai ya zama na cewa 'yan Shi'a suna ganawa ne da Imam ta hanyar wakili da Imam yake sanyawa ya zama shi ne zai riƙa kawo tambayoyi da kuma mas'alolin da ake so a isar zuwa ga Imam, sannan Imam ya ba wa shi wannan wakilin amsa ko kuma abin da ya dace a bayar, sannan shi kuma ya isar zuwa ga 'yan Shi'a. Wadda kamar yadda bayani ya gabata a tarihin Imamul Hadi, wani lokaci ma matan Imamul Hadi alaihi salam wadda ake kira da Saida Susin ita take zama a wannan muhalli din, ya zama ita take isar wa 'yan Shi'a amsoshin tambayoyinsu da sauran abun da ya yi kama da haka. Wannan kuwa yana nuni ne zuwa ga tsanani na rayuwa da waɗannan imamai suka shiga alaihi salam. To tun daga wannan lokacin rabuwan 'yan Shi'a da Imam ya fara yana tsawo yana tsawo har zuwa kuma lokacin wafatin Imam Hassanul Askari, wanda ya zama na cewa ya yi wafati na shekara ta 260 bayan hijira. Wadda bayan wafatin Imam Hassanul Askari, Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif ya zama ya shiga gaiba, wadda wannan gaiban ita ake kira da gaiba sughra, wanda yake nufin gajeren fakuwa. Wannan gajeren fakuwa na Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif ya faro tun daga shekara ta 260 bayan hijira, bayan wafatin mahaifinsa kenan, zuwa shekara ta 329, wadda a wannan shekarar ne wakilin Imam na huɗu ya yi wafati. Wanda tsawon wannan shekaru wadda ya kai kimanin shekara 69, Imam alaihi salam yana ganawa ne da 'yan shi'ansa ta hanyar wakilai, wanda kamar yadda ya zama shahararre, Imam alaihi salatu wassalam yana da wakilai guda huɗu wadda ya wakilta, wadda su ake cewa sufara'ul arba'a, wadda su ne suka kasance halqatu wasl tsakanin Imam alaihi salam da kuma 'yan shi'ansa. Wanda waɗannan sufara ɗin su ne, na farkonsu shine Abu Amr Uthman bin Sa'id al-Umari, sannan na biyunsu shine ɗansa wanda ake kira da Abu Ja'far Muhammad bin Uthman bin Sa'id al-Umari. Wannan shine na biyunsu. Na uku cikin wakilan Imam shi ake kira da Abul Qasim Husain bin Ruh an-Nawbakhti. Sannan na hudunsu kuma shine Abul Hasan Ali bin Muhammad as-Saimari. Waɗannan su ne suka kasance wakilan Imam a cikin 'yan shi'ansa, wadda duk wani abun da ya taso su ne suke kai wa Imam, sannan Imam kuma ya ba da amsan wannan al'amari ɗin, su kuma su dawo zuwa ga 'yan Shi'a su isar musu da wannan saƙo ɗin. Wannan in yayi nuni zuwa ga wani abu, yana nuni ne zuwa ga matsin lamba da waɗannan imaman suka kasance a ciki. Wadda kuma wannan zai nuna mana, sannan kuma zai ƙara ƙarfafa mu mu gane cewa to in su waɗannan imaman sun kasance a cikin wannan matsin lamba da matsin yanayi da takura, to kaga kuwa dole wadda ya kasance mabiyinsu shi ma ya shiga cikin takura da matsin lamba kamar yadda muke fuskanta a duniya a ko'ina a yanzu haka. Don haka wannan ba zai dame ka ba a matsayinka na mabiyin Imam. To Imam alaihi salam in ka koma tarihi da shi da iyayensa duk zaka ga cewa sun rayu ne cikin matsi da takuri, wadda wannan zai nuna maka cewa takurin da kake fuskanta yanzu ɗaukaka ne a gare ka Abun so ne a gare ka, abun alfahari ne a gare ka, wadda wannan shine zai nuna ma tabbas kana kan siti. Domin kamar yadda muka sani, a misali mafi fitowa fili shine in ka duba kafintoci, zaka ga cewa in kusa ya lankwashe ba sa buga shi, ana samun miƙaƙƙen kusa ne sai a buga shi. To kaga kenan bugun da ake ma yanzu ana yi ma ne saboda a miƙe kake akan siratul mustaqim, wanda inda ba a miƙe kake ba da ba wanda zai kula ka, sai dai a jefar da kai ko kuma a yi ta dukan ka zuwa lokacin da za ka miƙe ɗin. Wannan kuma shine jarabawan da muke fuskanta a wannan rayuwa tamu. Sannan kuma insha Allahu ta'ala akan abin da ya shafi dalilai da hujjoji da ya kamata mu gabatar a wannan ɗan takaitattun mintoci da muke da su shine za mu duba mu ga cewa a hadisai da ruwayoyi wadda an samu ittifaki tsakanin 'yan shi'a da 'yan sunna a nan, ba wani wadda yake da saɓani akan waɗannan ruwayoyi ɗin, shine ruwayoyi sun tabbatar da cewa tabbas tabbas duk wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba, to wannan ya mutu mutuwan jahiliya ne. Wanda in mutum yana so ya duba zai iya duba Musnad Ahmad, Musnad al-Imam Ahmad kenan, juz'insa na 4, ka duba shafi na 119. A cikin hadisan Muawiya ɗan Abu Sufyan, ka duba hadisi na 16,882, zaka ga cewa wannan haƙiƙa ɗin ya tabbata cewa duk wanda ya mutu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne yake faɗa, duk wanda ya mutu bai san shugaban zamaninsa ba, bai san imamin zamaninsa ba, ya mutu mutuwan jahiliya. Wannan yanzu zai wajabta kowa ya koma ya duba ya tambayi kansa, wai shin ya san imamin zamaninsa kuwa? In fa bai sani ba to ya nemi ya sani, saboda ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, duk wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba ya mutu mutuwan jahiliya. Sannan baya ga wannan zaka ga cewa akwai wani hadisin na daban wadda wannan hadisin cewa yake yi duk wanda ya mutu bayi da bai'a zuwa ga imamin zamaninsa, to shi ma ya mutu mutuwan jahiliya. To yanzu dole ne mutum ya koma ya tambayi kansa, shi wa wani imamin ya yi wa bai'a? Bai'ansa yana zuwa wurin wani imami ne? Wane ne imamin san? Sannan ya yi masa bai'an, wa wani imamin ya yi wa bai'a? Wa shugaban ƙasa ko wa sarkin garinsu? Kaga wannan ba imaman zamani ba ne. Don haka dole mutum ya koma ya binciki wane ne imamin zamaninsa, sannan kuma ya yi masa bai'a in dai ba yana so ya yi mutuwa irin mutuwan jahiliya ba. Wannan hadisin in mutum yana so ya gan shi zai iya duba cikin Sahihu Muslim a juz'i na 3, ya duba hadisi na 1477 zuwa hadisi na 1478. Wannan hadisin yana cikin Kitabul Imara. Wannan abu na farko kenan. Kaga kenan yanzu mun ga cewa akwai hadisai wadda aka samu ittifaki tsakanin Shi'a da Sunna a kansu. Na farko shine dole ne mutum ya san imamin zamaninsa. Na biyu kuma shine dole ne ya yi wa imamin zamaninsa bai'a. Wanda waɗannan hadisan guda biyu za su wajabta mana dole mu je mu nemo shin wane ne imamin wannan zamani da muke ciki. Sannan abin da za mu yi magana a kansa na biyu, wasu hadisan wadda su ma an samu daidaito tsakanin Shi'a da Sunna. Wadda waɗannan hadisan suna cewa ne imamai a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, khalifofi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi guda 12 ne. Wadda wannan an yi ittifaki, an yi daidaito tsakanin malaman Shi'a da malaman Sunna. Mai ruwaita Shi'a sun rawaito, sannan maruwaita Sunna sun rawaito. Muslim ya rawaito wannan hadisin, wadda hadisi ne da aka karɓo shi daga Jabir bin Samra. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa wannan al'amari ba zai gushe ba har sai an samu khalifofi guda 12. Wanda wannan al'amarin abin da yake nufi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine khilafa a bayansa, imamanci kenan. Wanda wannan imamin shine zai zauna a kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wannan khalifan shine zai zauna a kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a bayansa. Wanda a ɓangaren sunna in mutum yana so ya duba zai iya duba cikin Sahihu Muslim a cikin juz'i na 3, zai iya duba hadisi na 1453, Kitabul Imara. Wanda a ɓangaren Shi'a kuma za ka iya ganin cewa an karɓo daga Imam Zainul Abidin alaihi salam, ɗan Imam Hussein alaihi salam, wadda an karɓo daga gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce imamai a bayana guda 12 ne. Na farkonsu kai ne ya Ali, na ƙarshensu kuma Alƙa'im.
Imamul Mahdi kenan, wadda yake cewa shine zai buɗe gabacin duniya da yammacin duniya da izinin Allah maɗaukakin sarki. In mutum yana son masdarin wannan hadisin, zai iya duba Kamaluddin, wadda ya zo a hadisi na 35. Sannan in mutum yana so, zai iya duba Kitabul Ghaiba na Sheikh Tusi, wadda ya zo a cikin shafi na 87 zuwa shafi na 91. Sannan Kitabul Ghaiba na Nu'mani shi ma ya kawo shi a shafi na 102 zuwa shafi na 108. Yanzu kun ga daga nan mun samu abubuwa guda biyu. Na farko shine dole ne mutum ya san imamin zamaninsa, dole ne ya yi wa imamin zamaninsa bai'a kafin ya mutu. In ya mutu bai yi wannan ba, ya mutu mutuwan jahiliya. Sannan kuma na biyu, manzon Allah ya gaya mana adadin waɗannan imaman guda 12 ne. Kaga dole ne ka bincika ka ga imaman da kake bi, khalifofin da kake bi, shugabannin da kake bi guda 12 ne ko kuma guda nawa ne. In guda 12 ne, tabbas kana tare da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma in suka fi 12 ko suka yi ƙasa da 12, to lallai sai dai ka nemi maganan wanda kake bi. Sannan dangane da abin da ya shafi bayyanan Imamul Mahdi alaihi salam, kamar yadda muka faɗa, yana nan a tare da mu, amma dai bai bayyana mana ba. Yaushe ne wannan imami zai bayyana domin ya buɗe gabacin duniya da yammacin duniya, domin ya cika ƙasa da adalci, kamar yadda yanzu muke gani a kan idonmu ta cika da zalunci, mafi munin zalunci? Wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi bushara akan bayyanansa, wadda Shi'a da Sunna duk sun rawaito, babu wani mai saɓani akan wannan al'amari ɗin. Wanda cikin manyan malamai Al-Muttaqil Hindi da kuma Abi Na'im wadda ake cewa Al-Khatibul Baghdadi, shi ma dukkansu sun kawo, wadda ruwaya ce da aka karɓo ta daga Ibn Umar, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce Mahdi zai fito, nan a tare da shi akwai wani sarki wadda wannan sarkin zai riƙa kira ko yana kira yana cewa tabbas wannan shine Mahdi, ku bi shi. Wadda mutum yana son dubawa zai iya duba Al-Burhan fi Alamat Mahdi Akhir Zaman na Muttaqil Hindi, wadda zai duba shafi na 72, hadisi na 2. To kaga kenan daga nan muna da abubuwa guda uku. Na farko, wajibi ne mutum ya san imamin zamaninsa ya kuma yi masa bai'a. Na biyu kuma, imamai ɗin nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gaya mana cewa guda 12 ne. Sannan na uku, an gaya mana cewa tabbas Imamu zaman, Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, zai bayyana, sannan kuma zai cika ƙasa da adalci, wanda wannan shahararren hadisi ne, kowa ya san shi. Ba abun da ya rage mana face aiki. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya gaggauta bayyanan wannan imami, wadda shine mai wannan zamani, shine shugabanmu kuma imaminmu a wannan zamani. Muna ƙara jaddada bai'anmu zuwa ga wannan imami, Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Kuma muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin mataimakansa masu yi masa biyayya, masu yi masa da'a. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ko da mun mutu ya tashe mu domin mu kasance cikin mataimakan wannan imami ɗin, domin ba wani abun da ya gagari Allah maɗaukakin sarki. Insha Allahu ta'ala za mu dakata a nan, wadda wannan imami namu na 12 shine ƙarshen wasiyai, shine cikamakon imamai. Imami na 12, muna fata Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu ya kuma ba mu albarkacinsu insha Allahu ta'ala. Sai mun haɗu a tarihin wani salihin bawa na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.